A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallo da sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da arzikin sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirinmu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare a wannan kafa tamu, kafa mai albarka, kafar Sunna TV, leƙa gidan kowa. Yayin da mukan zo mu zauna da malama inda takan kawo mana maudu'ai wanda sukan tafi direct ya shafi rayuwar bil'adama wajen gyarawa, kasancewa mu gudu taren mu tsira taren da gaske muke yi mu da ku gaba ɗaya da malama da dukkan masu sauraro da addu'o'i. Addu'ar mu da fatan mu shine gabaki ɗayan mu Allah ya tsunduma mu Aljannatul Firdausi.
Amina.
A makon da ya gabata malama, mu gaisa da malama. Assalamu alaikum wa
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malama, makon da ya gabata mun tsaya ne inda kike fayyace mana kyakkyawan mu'amala.
Na'am. Na'am.
Wadda kuma a alal haƙiƙa duk mai hankali ya san kyakkyawan mu'amalat yakan kai mutum inda bai yi tunani ba ma a rayuwarsa.
Haka ne.
Haka mummunar mu'amala yakan sa ka zama kai ba komai ba ne a cikin al'umman kama, ballantana society gaba ɗaya.
Haka ne. Haka ne.
Saboda haka shi kyakkyawan mu'amalat, dukkan abu mai kyau shi yake sai da kansa.
Sosai.
To a wannan makon ma ina ga malama ɗorawa za mu yi, kasancewa akwai kisosi da dama da kika fara tattaɓo su kuma ba mu datse ba a makon da ya gabata. Mai sauraro zai so ya ji ci gaba na wannan al'amura.
Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah.
Masha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Masu kallon wannan kafa mai tarin albarka, watan Sunna TV, leƙa gidan kowa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka mu da sake kasancewa wannan fili namu mai tarin albarka, watan filin Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare. Fili wanda yake taɓo al'amuran yau da kullum, lungu lungu, sako sako, kwararo kwararo, domin mu fahimci rayuwa mu kuma san yadda za mu gudu tare mu tsira tare. Allah Ubangiji ya sa mu gudu tare mu tsira tare. Abinda muke yi daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa da mu da ku masu kallo baki ɗaya. Wanda muke yi kuskure, Allah Ubangiji ya yafe mana. Zargin da ake mana na alkhairi da shari duka mun yayyafe, Allah ya yafe mu baki ɗaya. Ubangiji rama, Ubangijin kuwa ya rufa mana asiri duniya da lahira, ya iyar mana abin da ba za mu iya ba. Dan adam ne ba mu dukanmu da mu da ku ajizai ne, tara ne bai cika goma ba. Dole muna yi muna haƙuri da juna, dole muna yi muna yafe wa juna, dole muna yi muna cewa mutum a yi ko kar a bari ko a bari. Wannan dalilin yasa muka ɗauko wannan maudu'i na mu'amala. Iya mu'amala rayuwa ce ta ɗan adam wanda zai kai shi ga tudun tsira ba tudun lalacewa ba, insha Allahu rabbi. Kamar yadda Anti Altine ta yi magana, ta umarce ni, ta yi magana ne akan mu ci gaba da darasi.
Na'am.
A satin da ya gabata mun tsaya inda nake magana akan dole a yi mu'amala da kamar mutane, wasu kamar abinci ne, wasu kuma kamar magani, haka ake mu'amala da su. Sannan na gaba shine watan mutane ba sa son nasiha a musu nasiha a gaban mutane.
Na'am.
Duk ɗan adam yana son girmamawa. Wani bai iya nasiha, ko wanda za a iya musu nasiha a sakanya a gaban mutane. Wasu kuma za ki ga za ki zo misali in za ka yi wa mutum faɗa ko yaro ne, ya fi son a kira shi a gefe a mutunce da kimance. Sannan mutane ana musu nasiha a gaban mutane ba sa ɗaukan komai a ciki. Annabi sallallahu alaihi, idan sunna ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam muke so mu koyi da shi, mutuna lokacin da annabi ya zo a wannan wanda ya wa Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, da ya mata kasafin zinan nan, lokacin da ya zo ya mata wannan kazafi, abin da ya shine bai faɗa sunan mutumin ba, bai faɗa sunan mutumin ba.
Haka. Sabo. Mm.
Abin da cewa yi kawai sun zarge ta da wanda ba su san shi da wani kyakkyawan al'amari, mummunan al'amari ba sai alkhairi. Kin gani, ya shaide shi da abin da ya sani. An faɗa an ce yayi, amma su ba su san shi da wani mummunan al'amari ba.
Al'amari.
Shine wanda ya jata akan raƙumin nan, akan raƙumi.
A karakan, eh, eh.
Kin gani, ba su san shi. Yana da kyau zaka zauna da mutum ka san, ka yi wa mutum uzuri, ka san alkhairin mutum.
Mm.
Abin da muke faɗa nan, kin ga misalin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, despite ga abin da aka faɗa, amma ba zuwa ya zo ya ce yanzu ashe mutumin nan haka yake, ashe dama ba shi da halin kirki ba.
Haka. Mm. Haka, eh.
Sai ya ce an zarge ta da mutumin da ba mu san sharrinsa ba, ba mu san sai alkhairinsa muka sani.
Ba mu yadda haka.
Ya faɗa bai kira suna ba, bai ce waye ba, amma ya yi sakanya sai ya faɗa wani abu.
Mm. Mm.
To yanzu wannan kin ga a nan gurin darasin da za mu ɗauka shine, yanzu misali ina da alkhairi, ina da sharri, kina da alkhairi, kina da sharri, dukkan ɗan adam yana da alkhairi, yana da sharri.
Mm. Haka. Ƙwarai.
Sai dai abin da zaka Ka kimanta, ka kimanta alkhairin ki ne yafi yawa ko sharrin ki ne yafi yawa.
Mm. Mm. Shine.
Da wannan ne zaka samu ka gyara. In alkhairin ne ki ne yawa, sai ki yi ƙoƙarin ki gyara.
Kai ma kanka hisabi. Mm.
In sharrin ki ne ki ƙoƙarin shi ma ki gyara.
Mm. Gaskiya.
Misali, alkhairin ki zaki zo ya karu, sharrin ki kuma zaki so ki dago shi zuwa alkhairi, ba sharrin ba.
Mm. Ya Mm.
Yanzu misali, idan kika zo, na san ki a inda na san ki.
Mm. Mm.
Duk ɗan adam kaman kwabo yake, kaman coin ne.
Mm.
Duk in yanzu misali muka zo muka yi magana da ke, muka yi mu'amala, ran da aka zo aka ce min Anti Altine ta yi kaza, ta yi kaza, ni ban santa da wannan halin ba, amma ku bari zan tuntube ta, watakila wani abu ne ko kuma mummunan fahimta ne da ba a gane ba.
Mm. Mm. Mm.
Kin ga at least ko ba komai kai wa mutum uzuri, amma ba mu haka saboda gulma ya riga ya mana daɗi.
Mm. Mm.
Duk lokacin da aka zo muka fara kaman magana, ana cewa mutum ya yi kaza, sai ki ji a ɗauro akai a fara dama bad side kawai ake dubawa.
Mm. Mm. Kullum bad side na mutum shi ake bibiya.
Duk mutumin da shi a rayuwa baya tuna alkhairin mutum, to tabbas yana da matsala.
Mm. Mm.
Yanzu kama a gidan aure ne, shi yasa irin wannan kuma halin shi yake afka mu mu tashi a tutan babu a gidan aure, yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce da tsinuwa da rashin godiyanmu, wannan shi yake sa muka yawaita a jahannama.
Gaskiya. Mm. Haka. Mm. Haka. Haka.
Haka ne? Now idan mutum ya yi maka abu, a ce a rayuwanka ba za ka taba tuna ga alkhairin da ya maka ba, kullum sharrinsa kake tunawa, a ɗora akan shirin, to wallahi kana da matsala.
Mm. Mm. Mm.
Ka rubuta kawai kana da matsala.
Ka ajiye.
Dole a rayuwa mutumin da ka zauna da shi akwai alkhairin da ya taba maka. To me yasa ba za ka tuna alkhairin ba ka kori shedan?
Sosai.
Ya kamata a yi wannan. Yin haka kuma koyi ne da sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan idan ya zai huɗu ba, yakan ce me yasa mutane suke kaza da kaza. Misali, in an samu wani matsala, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai huɗu ba, ba zai ce wance yana da matsala, baya specifying, ba zai specifying ba.
Mm. Baya specifying kiran suna.
Zai ce me yasa mutane suke kaza da kaza da kaza da kaza.
Mm. Mm.
Baya faɗan suna ko ya daura ya daura ya hau mumbari ya ta faɗan kaza kaza.
Baya jam'u. Eh, mm. Eh yake.
So mu sani cewa in dai har koyi muke da sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, bayan da za mu yi mu hau mumbari ai ka zo kana taya, ko kuma ka samu kai don kawai Allah subhanahu wataala ya maka baiwa kai malami ne, ko kuma Allah ya maka baiwan sani, ko ya maka baiwan kai oga a office ko wani abu, kawai ka zo kawai dan ka samu opportunity sai kai ta ci masa mutunci saboda kawai Allah baka.
Mm. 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 Haka. Mm.
Wannan ba daidai ba ne. Mu musulmi wajen tozarci, wannan bai yi daidai ba.
Ka mai da mambari wajen tozarci.
Sannan a lokacin da dangin Barira suka yadda Nana Aisha ta 'yan tata, amma walitakanta yana gare su, yana daga danginsa suke, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau kan mumbari yayi huɗu ba, bai faɗi suna ba, cewa yi me yasa mutane suke kawo sharuɗan da baya cikin littafin Allah, watan Alkur'ani kenan.
Mm.
Duk wani sharaɗin da baya cikin littafin Allah ɓacacce ne, ko da sharuɗan guda 100 ne.
Mm.
Kin ga abin da ya faɗa kenan. A za a yanta ta, sai suka ce walitakan Barira ya zamanto a wurin su ba a wurin ta, kuma musulunci ba haka ba, walitakan ya koma kan Nana Aisha kenan.
Mm. A wurinsu. Koma a sha.
Na su da suka faɗa haka, kin ga ba haka ake ba. Da ya fito bai ce dangin Barira ba su kyauta ba, me yasa dangi, sai kawai ya faɗa hukunci na addinin musulunci akan abu sai ya faɗa.
Mm. Haka. Haka. Mm.
Wannan haka yake kenan.
Mm.
So wannan shine yana nuna ka goge kenan, ka goge, ka iya mu'amala da mutane.
Haka. Mm.
Idan ka sending message din, yanzu misali idan ana wa'azi, in aka yi wa'azi ba a specifying ba, lokacin da na zauna in halina ne wallahi dole ya taba ni.
Mm. Mm. Haka ne.
Kuma lokaci yadda mai wa'azin yayi dole in ji a jikina nima in gyara.
Haka.
Haka ke ma idan har ana wa'azi, by the time aka ce kaza kaza kaza, idan halinki ne, kin san halinki ne, dole ki gyara.
Mm. Mm. Haka.
To wannan shine waɗanda suka goge a nasiha, waɗanda suka goge a fitar da abin da zai amfani da mutane.
Mm. Ƙwarai. Haka ne.
Sa'annan mutane sun fi gyara abin da aka gaya musu cikin hikima. Misali labarin Imam Ahmad lokacin da yake tafiya shi da wannan abokinsa, sai tafiya da shi da abokinsa, shi kenan sai suka ga wani tsoho.
Haka.
Wannan tsohon bai iya alwala ba.
Mm.
Kin gane? Da shi da abokinsa suna tafiya sai bai iya alwala, ya haya sunan abokin.
Mm. Mm.
Sannan bai iya alwala ba. Sai suka rasa yadda za, kin gani ko? Sun ji nauyinsa a matsayinsa na babba, a matsayinsa na uba, a matsayinsa na tsoho.
Dattijo. Mm.
Kin gane wannan?
Mm. Ga kuma ɓarna.
Yanzu idan da irin samarinmu ne na yanzu ko yaranmu na yanzu, me za su yi?
Mm.
Ta ce la kai haka ake alwala?
Mm.
Tabdijan baba, ba fa haka ake alwala ba.
Mm. Mm. Ba fa haka ake alwala ba.
Sai ai to ko zai gyara ba zai gyara ba, zai ce rashin kunya aka masa.
Haka ne.
Da suka kalle shi sai suka yi plan da shi da abokin nashi. Sai ya ce ma abokin, sai ya ce kaga bai iya alwala ba, ya za mu yi? Sai ya ce zo ka gani, za mu je wurin shi. Sai suka je wurin shi, da suka je wurin sai suka ce masa baba, muna musu ne da ni da abokina, na ce haka ake alwala, ya ce ba haka ba.
Haka. Abokina. Mm.
Sai ya ce to ku yi alwalan. Sai muka ce bari mu zo gaban ka mu yi alwalan ka gani. Sai ya ce to ku yi alwalan.
Eh. Mm.
Sai wannan ya fara alwala, sai ya ga alwala fa ba irin nashi ba, wancan ma alwala ya ga ba irin nashi ba.
Eh.
Sai ya ce masa to ai duk kun fi ni alwalan.
Allah.
To kin ga cikin hikima sun koya masa sun koya masa alwalan kenan.
Sun koya masa alwala. Eh.
Kin gane wannan? Sa'an nan a Mutum ya riƙa kau da kai, kau da kai ko daga kurakuran juna yana daɗaɗa mu'amala.
Mm. Ka zama mai uzuri.
Yawwa, daga aure zuwa 'ya'ya zuwa makota zuwa ofis, ba komai ne za ka yi magana a kai ba.
Haka.
Ba komai ne ake magana a kai ba. Idan mutum ya iya wannan, ba ka magana akan komai, kana yi wa mutane uzuri, wallahi zaka kowa ma yana son ka. Ka san an yi abun amma ka kau da kai.
Haka.
So saboda kai ma wata ran za ka yi, amma sai ga sai a dinga mutunta ka.
Haka.
Amma duk lokacin da ka kasance kana magana akan komai, kana da mita, kina da mita, muna da mita, pipi pipi, daga daren masifa ya sami sai ya fara murna. Ci Allah shi ƙara, yana yi kamar yafi kowa iya yi, yafi kowa iya, tana yi kamar yafi tafi kowa iya.
Haka ne. Mm. Kuma ainun kuma a cikin gida ne za ki yi baƙin jini a wurin mijin ma.
Haka ne.
'Ya'yanki ma da kika tsuguna kika haifa, kina farawa wannan zai ce ta fara.
Kin gani? Kin ga ya zama damuwa.
Ta fara, sai a maishe ki wata 'yar ƙaramar mahaukaciya.
Ka ba wa mutane ko ka ba wa mutane, amma kar ka nema daga wurinsu.
Na'am.
Abin nufi, kar mutum ya zama mai kwaɗayi.
Mai kwaɗayi.
Duk abin da kake da shi ka dogara da abin da Allah ya baka.
Mm. Haka ne.
Ka dinga ba wa mutum, ka zama hannunka a buɗe yake.
Haka ne. Haka.
In an zo nema ka bayar, ko da ba yawa, a zamanto ana benefiting from you, amma kar ka zama mai roƙo.
Haka. Haka. Haka.
Yau a zo ki zo ki ga yadda ake yau in aka zo ki je ki ga yadda za a je, yau kin je roƙo, gobe kin je roƙo. Ya duba inda click din yadda ake in an ga ɗan siyasa ko an ga wani gwamna, an ga waye.
Mm, mm, mm.
Shi yasa ake gulman. Kin gane, shi yasa ake gulman. Yau idan aka zo kina so ki bata wacce, ki bata wani, ki bata kaza kaza, ai ta bi dan wani abu kalilan.
Mm. Don wani abu ƙalilan.
Idan ka san mutum da alkhairi, faɗa alkhairin mutum. Wannan ba zai hana ka samu ba.
Shi yasa sosai, shi yasa kuma wannan clique ɗin, malama, ban shaƙi numfashinki ba, shi yasa kullum sai sun fita su nemo.
Haka ne.
Saboda ba albarka suke ba.
Haka ne.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana ai. Da wani sahabi ya tambaye shi ya ce, me zan yi in zauna da mutane lafiya? Ya ce ka guji abin hannunsu.
Tabbas. Haka ne.
To wa'annan clique ɗin masu roƙon ai ba Allah da manzo a gabansu.
Babu.
Su sun tuna su a lissafin su tunanin su kullum wuri kaza a nan matsalan su za ta wanku.
Kuma haka ne.
Shi ne sai ubangijin su ya bar su da wayansu.
Ya ba su da dabaransu.
Kullum da ki gansu wall to wall ana nan kullum gari ya waye ana gulma.
Ana kai gulma. Ba su zama satisfied.
Babu, ba zai taɓa yiwuwa ba saboda ai sun ɗauka wannan ne zai musu.
To mu dogara ga Allah. Haka ne, haka ne.
Allah ya sa mu dace.
Sannan yaban mutane akan abin da suka iya yana ƙara musu kusanci. Kin gane?
Mm.
Mutum iya akan yana ƙara musu duba da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamantakewa da sahabbansa.
Haka.
Kin gane?
Mm.
Idan mutum yanzu misali muna nan, mutum ya iya ɗaukan hoto a kyamara, ka san aikinsa ne, kar ka kushe shi.
Mm. Haka ne.
Kai, alhamdulillah Allah ya maka baiwan kaza.
Mm, mm, mm.
Alhamdulillah Allah ya maka baiwan kaza. Wannan zai cire maka hasada a zuciya.
Mm, mm.
Kin gane? Wasu suna jin haushi a ce mutum ya iya abu.
Haka.
So a yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam yake idan zan riƙe wani a matsayin abin da ya ce, idan zan riƙe wani a matsayin badadi, da na riƙe Abubakar.
Mm.
Wannan yana nuna, yana gaya mutane kyawawan halayyar Sayyidina Abubakar.
Halin Abba.
Da zai riƙe wani a matsayin badadi, da ya riƙe Sayyidina Abubakar.
Mm. Abubakar.
Kin gane? So kina da miji misali, yanzu misali kin ga irin society da muke da shi, da za ki fito mijinki dole ya saki kuka.
Mm. Haka dole.
Dole ya saki kuka.
Mm.
Amma da za ki fito ki ce ni wallahi mijina mutumin kirki ne, kaza kaza, ki faɗa, sai a fara dariya.
Mm.
Jita jita, sai su yi ƙoƙarin ɗauko abin da ya miki saboda ki tozarta kanki, ki tozarta shi ba, sai a bi ki diddigi don a ga menene.
Mm, mm. Eh, eh, eh. Mm.
Sai ki ga an fara cewa mijinta ma manemin mata ne, mijinki ma kaza ka oho dai, ko ma manemin mata ne, ko ma waye ne, tana son mijinta kuma ta yaba mijinta.
Haka. Mm, mm. Sai dai an gulla miki. Eh, eh, eh. Haka kuma ya isa ya neman ne.
Ya isa.
Ke naki ya neman mana.
Kawai kawai kin ga irin wannan abubuwa. To shikenan. Sannan yana cewa Umar radiyallahu anhu ya ce baka taɓa bin hanya ba face shedan ya bi wata hanya.
Mm. Haka.
Haka ya gaya sai na Umar, duk lokacin da ka gango hanya, in shedan ya ganka dole sai ya bi, yana gaya masa qualities ɗinsa. So ashe yana da kyau ka gaya wa mutum qualities ɗinsa.
Haka.
Kin gane? Wannan shine iya zamantakewa da mutane.
Mm.
Eh, kai mama kin iya abinci. Shi yasa ake cewa ma'aurata ko da yaushe idan suna zaune, ka matarka ka dinga yabanta, ta yi kitso don kai, mu'amala ce, ta yi kitso, kai kiɗan ki yayi ake ai ni duk lokacin da na ga kin yi kyau, in kika yi kitson nan kyau da kike kaza kaza, sai ta ji daɗi.
Mm. Haka. Gaskiya ne. Mm. Sai ta ji daɗi.
Ana faɗa sai ta ji kaza, zuciya kiran Allah ta ban wuri wannan da kitso kana ta faɗa, sai ta ji ta tsane ka.
Mm. Haka ne. Haka ne.
Soyayyen da kuka yi da sai ya ɓata saboda baka iya magana ba. Haka ne.
Mm.
Sannan lokacin da aka yi yaƙin Khaibara, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shelanta cewa gobe zai ba da tuta ga wanda yake son Allah da manzansa, shi ma kuma Allah yana da manzansa suna son shi. Ko Allah zai buɗe ta hannunsa.
Mm.
Duk sahabbai da suke wurin sun yi ta fatan da a ce su ne, amma da aka waye gari sai aka kira Ali bin Abi Talib. Ko ba ka ba ne, a lokacin aka ce idon shi na ciwo kaza, ya ɗauki tuta ya bashi.
Mm. Mm.
Ki gani ya ce za a ba da tuta, eh, za a yi buɗe hannu, za a ba da tuta ga wanda yake son Allah da manzansa, Allah da manzansa ma suna son shi.
Mm. Mm. Manzo.
Kin ga ya faɗa openly.
Haka.
Ya faɗa openly misali.
Mm, mm.
So idan mutum yana da quality, sahabbai ne karkab, amma dukansu kowa da quality da Allah subhanahu wataala ya bashi.
Haka ne, haka ne, haka ne. Mm.
Yana zaune da sahabbansa ko cinyansa a buɗe. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune da sahabbai sai cinyansa a buɗe.
Mm.
Sai Sayyidina Usman yana shigowa sai ya rufe.
Mm.
Da aka tambaye shi dalili sai ya ce, yaya ba zan ji kunyar wanda mala'iku suke jin kunyarsa ba?
Kunyansa ba, ƙwarai.
Kin ga wannan halayya ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Alaihi wasallam.
Mala'iku suna jin kunyar Sayyidina Usman, shi ma sai ya rufe.
Mm.
Kin gane? Shi ma yana jin kunyarsa.
Mm.
So that is it. Ce dalla wannan dan iskan ne ma kike jin kunyarsa, wannan kike kaza kaza.
Mm, mm.
Halayyar mutum ake faɗa na gari. So idan mutum yana da halayya na gari ka gaya masa, wannan iya mu'amala ne, ba wani abu ba ne. Ko kuma kowace al'umma tana da amini, amma aminin wannan al'umma shine Abu Ubaida, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wasallam.
Kin gane? Kowace al'umma tana da mataimaki, amma mataimakin wannan al'umman shine Zubairu bin Awwam. In ji sai kin gani kowa sabai ne yana ba su quality su daban-daban yana ba.
Mm. Duk sahabbansa. Mm.
To ba laifi ba ne a cikin gida kina zaune da yaranki, a gidan nan gyara gado sai wacce.
Haka.
In kika gyara gado kaman ba ke ba kaza kaza.
Mm.
Idan kana so mutum ya zo ya maka zoɓo, kira wacce.
Mm.
Haka kai ma kana da mata ɗaya, biyu, uku, huɗu.
Haka.
Haka ai in kina so ko kowa ka bata, ba ka koma ka tare a gaban mutum ɗaya ba.
Mutum.
Ana office dukkan su da leburorin da waye dukkan su masu aiki ne.
Mm.
Ka tare ka ba wa kowa quality su sai su ji daɗi ka iya mu'amala a matsayin ka na uga.
Mm. Ka ƙarfafa su ƙwarai.
Kana nan a shugaba, shugaban ƙasa ne, gwamna ne, sanata ne, waye waye.
Mm.
Kai wa'annan duk cabinet ɗin da yake arsa dole kowa yana amfanan ka.
Mm.
Kar ka zubar da mutane ga baki ɗaya.
Ainun.
Dole ka iya harshe, ka iya baki, ka san me kake fara. Sannan wanda yake son ganin ɗan aljanna wanda yake yawo a bayan ƙasa to ya kalli Abdullahi dan Salam.
Mm.
Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam za a tashi Mu'az ranar alkiyama a gaban malamai.
Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kware wajen iya zama da mutane. Ya kware wajen iya zama da mutane. To mu a ina muke koyon mu'amala? A ina muke koyon? That is the question.
Haka.
Inda Annabi ya iya yin murmushi a fuskan mutane alkhairi ne.
Haka.
Kin gane?
Mm.
Kowa za a yi magana ce assalamu alaikum warahmatullahi, ina gajiya, lafiya, sannun ku, lafiya kalau, ina gajiya, kaza kaza.
Haka. Mm, mm, mm.
Murmushi sadaka ne, murmushi alkhairi ne.
Haka ne.
Amma kullum a ganki wai kina zaune a office, a ke ne kin kiran wurin sana'an, in za ku siya ku siya, in ba ku siya ku bari.
Kyakkyawa. Kinkirin. Mm. Mm. Eh.
Ana cewa ke kin fi kawo kwai mai kyau ko kaji mai kyau, a'a manjan ki yafi na kowa kyau.
Haka.
Ki gode, Allah ne ya ga dama ya kai ki wannan matsayin. Amma mutane masu siya ma yanzu dan Allah wannan ba za a sai da shi naira 20,000 ba. Allah sarki baiwa Allah da za a samu haka da an siya.
Mm.
Abubuwan ne sun yi tsada yanzu, ki yi haƙuri wallahi kaza da murmushin ke da Allah in ki je ki siya ke haka mana.
Mm. Mm.
Wannan ai ba mu'amala ba ce. Eh,
Kuma wani ƙarin haske malama ban tare ki ba wurin kaman jagorancin nan.
na'am, na'am,
Wasu in Allah ya ba su wani dama na ko arziki ko na muƙami ko na dukiya ko na jagorancin wani abu, sai kuma sai Allah ya jarabce su da girman kai.
na'am, shine ai.
Sai ki ga ba su da kyakkyawan mu'amala da mutanen da in ba su ba da ki wannan jagorancin ba.
Wallahi baraki ba. Su suna sun manta cewa ba dole ba za ka iya yin jagoranci ba sai da na ƙasa da kai, sai da na tsaka-tsakai, sai da na sama da kai.
Sai da jama'a, sai da na ƙasa da kai. To amma sai ido sai ya rufe.
Dole shi ne jagoranci. Eh, kuma jagoranci na wataran kai ne fa, gobe ba kai ba ne.
Ko?
Kuma a cikin waɗanda ka rena na akwai jagoran gobe.
Kuma kai ne ko ba kai ba. Akwai na gobe.
To idan ba shi ba akwai ƙaninsa, akwai ƴaƴansa, akwai.
Ko? To, amma sai ido ya rufe.
Ah, to wannan shine.
Kin gani?
Sa'annan sai nan Annabi sallallahu alaihi ya ce kuma ka haɗu da ɗan uwarka masa murmushi ana baka ladan sadaka. Haka ne ko?
Sadaka ne.
Ka haɗu da ɗan uwarka ka mishi murmushi ana baka ladan sadaka.
Mm. Mm. Mm.
Sannan Allah subhanahu wataala ya zargi Annabi sallallahu alaihi lokacin da ya ɗaura fiska wa makahu a cikin suratul Abasa ta ina ko to a ina ga ɗaura fuska ga ɗan uwanka. Annabi sallallahu alaihi ya ce abasa wata walla an ja'ahul a'ma inna yawwa lokacin da ya ɗau Annabi Allah subhanahu wataala ya zarge shi a matsayinsa na annabi kenan, ko baka ba ne?
Alama. Mm. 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 Mm.
Shi yana kwaɗayin wa'annan za su musulunta, za su musulunta. Da shi makaho ya zo sai yana gani kamar a'a bari ya attendant to wa'annan tukunna kafin nan kafin nan.
Mm. Mm.
To kin ga wannan mu'amalar da ya masa da ba daɗi, Allah subhanahu wataala ya zarge shi akan haka.
Mm.
Kin ga irin wannan, so ya kamata mu gyara. Sa'annan faran-faran ga abokan gaba yana ba da kariya.
Haka.
Yanzu mutum ne makiyinki ne misali, yanzu idan muna wannan makotan namu idan za a zo yau, ai mu'amala da yawa yana sa su musulunta.
Mm.
Na san kullum na ba da wannan labarin lokacin Babu Gulmi, Allah Ubangiji ya ji kansa da rama, yana da rai lokacin.
Haka ne. Amin.
Akwai wata wanda na sani sunanta Ngozi, ba ta ba musulma ba ne amma ta musulunta yanzu.
Haka.
Tana nan lokacin ta yi contract da NNPC lokacin a Kaduna.
Haka. Mm.
Da ta yi contract da NNPC a Kaduna, Ta yi ta yi a bata kuɗinta, wallahi ta buga ta rawa, ta je nan irin halin mutanen mu a nema a yi lalata, ta je nan a nema a yi lalata.
Mm.
Lokacin kawai sai wani ya bata shawara, ya ce ta je ofis ɗin Baba Gumi.
Allahu akbar.
Ba musulma ba ce, ta sa kayan su irin na inyamuran nan ta yi.
Mm. Mm.
Na rantse miki da Allah, da yawa malaman mu yanzu ba za su iya wannan abun ba.
Ba za su.
Da yawa, da yawa na faɗa ba za su iya ba.
Mm, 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 mm.
Amma Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin. Amin.
Lokacin da ta je office din ta zauna, zama ta yi, da ta zauna tana ta tsoro ma, tana ce Islamic scholar, an Islamic scholar, for me to be in his office like that, sai aka ce mata kawai ta je.
Mm. Mm, mm. Mm.
Ta je ta zauna.
Mm.
Yana zuwa office sai aka ce masa ga baƙuwa. Ta shiga office din shi, tana shiga sai ta faɗa abin da ya kawo ta.
Allahu
Kawai rubuta note yayi ya bata, ta kai lokacin aka biya ta kuɗinta.
Ya bata.
Rubuta note yayi ya bata, aka je aka biya ta kuɗinta. Wannan dalilin yasa ta musulunta. Kin ga mu'amala?
Allah. Sosai, kyakkyawa sosai.
Kin gane? Kin ga mu'amala? Da yawa na ce miki daga cikin malamin da yawa, ni ban ce duka ba, amma na san da yawa ba za a yi. Ƙarshe ana zuwa za a ce ke ba a shiga nan da skirt, ke ba a shiga nan da kaza ba, a kore ki.
Ainun, ai daga nesa ma a kore ka.
Kin gane? Saboda mu'amalan ba mu da wannan mu'amalan.
Mm. Babu.
Amma idan ta ga yau misali in aka zo aka tarbe ki, gobe aka tarbe ki, jibi aka tarbe ki, aka yi misali, za ta fara tunanin ta ce kai wannan mutanen suna da kirki.
Mm. Za ta fara tunani. Mm.
Domin mu'amala ba tsagwaron karatun ba ne, mu'amalan shine ake da dan adam.
Mm. Gaskiya sosai, sosai.
Kin gane wannan? Wannan shine.
Da mu'amalar ɗin da aka yi aiki ma addininka.
Sannan sosai.
Eh.
Sannan faran faran ga abokan ga muka ce yana ba da kariya. To kin ga wannan ya zai baki kariya.
Mm. Mm.
Kariya da sense idan aka zo kai ni an ce mu je mu yaƙe wa'annan, amma dai fa ga matan nan kullum muna kaza kaza, zaki ba su abinci, kin san makotanki duk abin da suke nema makota zaki ba su.
Mm. Mm.
Wallahi Allah subhanahu wataala zai tsare ki daga sharrin su ma. Daga ƙarshe za su zo kin gani ana cewa wannan addini kaza da kaza ne, amma gaskiya suna kaza suna kaza.
Mm.
Wannan shine iya kwarewa wajen mu'amala da mutane. Amma yau ku fito ku yi zagi, gobe ku fito ku yi kaza, jibi ku fito ku ce wannan addini, anya wannan addinin musulunci ne?
Gaskiya.
Ko da bakin wasa mu Annabi sallallahu ba koyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba.
Ba koyarwar manzon ba ne. Ya. Mm.
Sannan tuna munanan siffofi da Allah ya aibanta dan adam da su a Qur'ani yana sauƙaƙa damuwa akan wani. Mun gane wannan? Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya yi magana kan dan adam a wurare daban-daban da halin dan adam.
Mm.
To kar rayuwar mutum ya dinga damun ke.
Mm.
Kai ma kana da naka, shi ma na da nashi.
Haka.
Wannan kenan.
Ƙwarai.
Allah subhanahu wataala ya fi kowa sanin dan adam tunda shi ne mahallicinsa.
Mm. Mm.
Wannan ya sa munanan siffofin da Allah ya jefi dan adam da shi a cikin Alkur'ani da hadisai Annabi sallallahu alaihi wasallam abin lura ne wajen sanin waye dan adam.
Mm.
Kin gane wannan? Daga cikin siffofin akwai siffofin da Allah ya subhanahu wataala cewa mun bijiro da amana ga sammai da ƙasai da duwatsu, amma sai suka ji tsoro ɗauka nauyinta, ko shi kwa ɗan adam sai ya ɗauka.
Mm.
Tabbas shi ya kasance mai yawan zalunci, mai yawan butulci. Kin ga ɗan adam kenan. A bijiro da amana, sammai ta ƙi, duwatsu suka, amma ɗan adam kin gani yaro a tun yaushe ɗan adam ya sa hannu ya runguma.
Mm. Ya runguma.
To wannan dalilan yasa dole mu duba mu sani cewa muna koya ne daga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Alaihi wasallam.
Allah ya halicci ɗan adam da gaggawa. Inna insana kana ajula, ɗan adam da gaggawa.
Allah.
Sannan Bukhari ya rawaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mutane kamar raƙuma 100 suke da kyan zaka ko da kyan zaka za su samu wacce za su yi miki daɗin hawa. Kamar mutane ko kaman raƙuma 100 ne mutane misali. A cikin wannan raƙuma 100 dole ki samu wanda zai miki daɗin hawa ai.
Mm.
Kin gane? Kamar mutum ne a baki raƙuma guda 100, in wannan yana da faɗa dole wannan zai sauƙi, in wannan yana da guntu dole wani tsayi ne.
Mm. Haka.
To haka ɗan adam yake. In dai har zaki mu'amala da mutane, kika yi haƙurin mu'amala da mutane, to tabbas ki rubuta ki ajiye, za a samu cin gaba a ciki.
Mm.
Anti Altine, dukkan mu ba mu taru mun zama ɗaya ba, ba mu taɓa taruwa mun zama ɗaya ba a rayuwa.
Insha Allah. Ko kusa.
Dole kina da alkhairi, dole ina alkhairi, ina da shari, dole kina da shari.
Haka. Haƙƙun.
To mu zauna haka yadda Allah subhanahu wataala ya halicce mu, shi ya halicce mu a bisa rauni, a bisa gaggawa, shi ya fi kowa sanin waye ɗan adam. Mu yi haƙuri da juna, al'umma za ta zama nagartacciya. Mu riƙe bakinmu da zagin mutane da wulaƙanta mutane da yin abin da bai dace ba.
Gaskiya ne.
Wannan mu gyara, mu san cewa muna kan addinin gaskiya, muna kan addinin daidai, muna kan mu'amala, muna koyi da sunnar ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Idan muka yi wannan za mu samu ci gaba ƙwarai da gaske. Allah ya datar da mu alkhairi.
Gaskiya ne. To Allahumma amin. Gaskiya kan masu kallo da sauraro, kamar yadda malama ta faɗa ne. Dole fa idan koyarwar sunnan nan muke bi na manzo sallallahu alaihi wasallama, kyakkyawan mu'amala ce ta yi har aka yi ta shiga addinin Allah. Kuma ta yi misali da malam marigayi Mahmud Gumi. Gaskiya idan za a koma bisa turban malamai na tuntuni na talataini, wasu ma ba Ilimin ne ya wadace su ba, amma kyawawan mu'amalar ɗin da suka yi wanzar a lokacin sai ya zaunar da kowa da kowa lafiya a lokacin. Ballantana yanzu da karatun ne ya yi yawa, all over karatun nan ne. Saboda haka abin da malam ma ta faɗa gaskiya, abin akwai buƙatan duk wanda ya kalli wannan darasi ya koma ya je ya nutsu, ya san me yake ciki a rayuwa. Malama, sai mu ce Ubangiji Allah ya saka da alheri.
Amin, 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 amin.
Allah ya maishe ki gida lafiya.
Ina godiya ƙwarai da gaske.
Insha Allah.
Yawwa.
Masu kallon tashar Sunna TV kuma ma, a daidai wannan lokaci shirin ya zo ƙarshe. A madadin dukkan abokan aiki da kuma mahukunta na wannan gida, muna ta ƙara musu addu'an fatan alheri, kuma Ubangiji Allah ya sa mu dace duniya da lahira. Da haka ne.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.